To fa, a halin yanzu rikici ya ɓalle a garin Kano da kuma Kaduna. Na farko, a garin Kaduna ana shirin maka gwamna El Rufai a cikin kotu domin ana tuhumar su ko in ce ana zargin sa da washe gare walle da wasu kuɗaɗe. Haka zalika a garin Kano ana nan an samo sababbin kisa za a ƙara maka Baba Ganduje a kotu. Ba iyaka aka tsaya ba, jam'iyyar NNPP but already sun yi suspending ɗin gwamnan jihar Kano, sun ba shi hutun wata 6. Ba wata wata fashi ma aka Baba Ganduje a matsayin shi na shugaban APC na ƙasa ya karɓi suspension daga jam'iyyar APC da mazaɓarsa. An fara da gwamna El Rufai na Kaduna. Ba kuma manta ba, satukan da gabata gwamnan Kaduna ya fito ya ce gwamna El Rufai ya ciyo bashi, ya bar Kaduna da bashi. Har magana ta je ce ku ci aka yi suspending ɗin wasu wanda suke magana. Halin yanzu House of Reps na Kaduna sun fitar da kwamitin mutane 13 domin ana tuhumar gwamna El Rufai da ciyo bashin dala miliyan 350. A inda suka ce ya ciyo bashi daga World Bank, ya fara project kuma bai karasa ba, su gani a ƙasa ba. Sai kuma Baba Ganduje, a har yanzu shi ma Kano Anti-Corruption fa suna nan suna shirin maka shi a kotu. A inda suka ce akwai wata naira biliyan 51 ta local government da aka tura ta zuwa account ɗin wasu mutane. Sannan bugu da ƙari akwai wata naira biliyan 1 ita ma kamar yadda kuke gani. Kai haɗa su dai biliyan 4 wanda duka dai kuɗin talaka ne, suna sun tara kisa za su maka shi a kotu. Sai kuma magana suspension, jam'iyyar APC ta maza Abba Ganduje sun yi suspending ɗinsa. A inda suka sun yi suspending ɗin shi ne saboda cin hanci da kuma rashawa. Zan lissafa muku kaɗan daga cikin abubuwan da ake tuhumar Baba Ganduje da su. Ai kuwa Ilai Imane Layin Lemo NAPC suka ce NNPP ne suka shiga suka fita suka sa aka yi suspending ɗin Baba Ganduje. Duba da cewa in dai aka yi suspending ɗin shi zai sauka da kujera fa, nan take APC ta Kano gaba ɗaya suka ce fa wannan suspension ɗin fa bai yi ba. Sai kuma suspension ɗin Abba Gida Gida daga jam'iyyar NNPP. Shi kuma ya fito daga National Secretary, a inda suka ce ya tara taron 'yan Kwankwasiyya ba da izinin su ba. Suka ce ya za a zaɓe shi a jam'iyyar NNPP kuma a tsince shi ya je taron 'yan Kwankwasiyya har zuwa dai ƙarshen turancin nasu. Shin kuna ganin cewa za ta yi a suspending ɗin Baba Ganduje kuma sannan a maka shi a kotu? Sannan bugu da ƙari a suspending ɗin gwamnan jihar Kano sannan a maka gwamna El Rufai a kotu? Ma ɗaya comment section, Allah sa mu dace.